Wani rahoto ne wani jami'an Amurka ya shaidawa a gidan jaridan Fox News cewa a ƙasar Amurka ta ƙara tura ƙarin jirginta na yaƙi, jirgin ruwanta na yaƙi wanda yake dakon jiragen yaƙi 4,500, wanda yanzu haka yana kan hanyarsa ta zuwa Gabas ta Tsakiya kamar yadda yake a rahoton. To Allah ya taimaki ƙasar Jamhuriyar Musulunci, Allah ba ta nasara ta nutsar da shi, Allah ya taimake su, Allah kuma ya kare su. Amma wasu rahotanni guda biyu. Rahoto na farko, a shugaban ƙasar Iran ya bayyana cewa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran a shirye take ta kawo ƙarshe ko warware rikice-rikicen da suke faruwa a ƙasashen Gulf. Sai ɗaya rahoto na biyu, a shugaban ƙasar Amurka Trump ne ya buƙaci da ƙasar China da ta shiga batun da suke yi na buɗe mashigar Hormuz. Wasu rahotanni ne guda biyu, a inda shafin BRICS ya rawaito daga gidan jaridar CBS cewa ƙasar Amurka tana shirye-shiryen tura sojojinta ta ƙasa zuwa ƙasar Jamhuriyar Musulunci, wanda ina ji satin da ya wuce sun tura sojojin nasu ta ƙasa, wanda Allah ya ba wa ƙasar Jamhuriyar Musulunci nasarar kama sojojin, amma kuma sun bayyana wa duniya cewa ba su wani tura sojojinsu ba. Allah ya taimaki ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Sai ɗaya rahoton na cewa tun fara yaƙin da aka yi a tsakanin Isra'ila da Amurka zuwa yanzu, ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta yi nasarar lalata a jiragen Amurka guda 16. Iran ta Allah ya bata nasarar kaɗe jiragen yaƙi guda 16 na Amurka.
Iran ne ya yi wannan batu akan yanayin alaƙar su da ragowar ƙasashen su maƙota, inda ya siffanta Amerika da Isra'ila su ne kan uwar gami, in ma da wani saɓani to su ne suka ƙirƙiri wannan saɓanin, inda ya ƙara da cewa hare-haren da suke kaiwa nan ƙasashen yankin Laraba ba sun yi shi ba ne kawai saboda molanka, a'a, suna da dalilai da hujjojin da yasa suka yi kai waɗannan hare-hare zuwa military base na Amerika a nan ɗin. Sun yi abu ne da hujja da dalili, kuma wannan dalili kowa da ya riga ya sani. Sun gargaɗe su kada ya amfani da sararin samaniyar su a farmaki Iran. Idan aka yi haka to za su ɗauki matakan da ya dace, za su ɗauki matakan da suke ganin za su fice su, inda ya ce ai dai dogayen maganganu, inda kuma akwai wasu maganganu da suke fitowa daga ɓangaren Amerika, musamman ta bakin sakatare of nasu, wannan Pete tsinanne tambaɗaɗɗe la'ananne maƙiyin addinin Musulunci, inda shi alanan ya fito ya bayyana kamar yadda muka riga muka sani, dama dai yaƙin da suke yi yaƙi ne akan abin da ya shafi addini, yaƙi ne na Musulunci. Ko mutum ya gane ko bai gane ba, ka fahimta ko baka fahimta ba, wannan abin haka yake. Wannan faɗa da ake yi tsakanin Iran da Amerika da Isra'ila da ƙawayensu duka dai dangoginsu, yaƙi ne wanda yake da alaƙa da addini. Abin da yake cewa shine akwai yiwuwar suna nan suna nazari, suna duba yiwuwar su tura sojoji ta ƙasa zuwa Iran akan abin da suke kawo dai yanzu. Dai ya ce har yanzu ba a kai ga cimma final matsaya ta ƙarshe wadda shin hakan zai yiwu mu tura sojoji ta ƙasa ko kuma ba zai yiwu ba, inda manazarta suna ganin wannan dai abin abu ne mai kamar wuya, abu ne mai kamar wuya Amerika ta yi shi a daidai wannan lokacin. Idan kuma ta yi shi, ta kuskura ta yi shi, to ba za ta ji da daɗi ba, za ta ji kunyar da ba taɓa tunanin za ta ji ba. Abin da manazarta da dama suke faɗa haka dan babban ganganci ne, babbar kasassaɓa ce ka ce za ka tura sojoji ta ƙasa zuwa nan Iran ɗin, saboda yanayin yadda suke da duwatsu da yanayin dai abubuwa da dama, yanayin ba zai yi da kyau ba. Inda ita kuma rahotanni sun tabbatar da Iran ta yi shirya tsaf domin tunkarar wannan arangama ta ƙasa. Rahotanni sun tabbatar da haka, duk da a da sun so su yi amfani da Kurdawa, to su ma dai Kurdawan abubuwan dai ya ci tura, amma dai lokaci alƙali ne, shi zai tabbatar da waɗannan maganganu da suka yi. Sai kuma a ɓangaren UK, na ga ta da rahoton cewa ta ba da dama, ta ba ma America dama ta yi amfani da military base ɗinta wanda kenan gaciya, ta ba ta dama ta yi amfani da shi, inda a da a kwanakin baya da daɗewa ta ƙi ta ba ta dama, ta ƙi ta yadda, ta ƙi ta amince, amma yanzu ta ƙi ta yadda ta amince, musamman akan abin da ya shafi ɓangaren Hormuz ɗin nan. Wannan Hormuz ɗin nan da ya tsaya musu a zuciya, sun rasa yadda za su. Akwai rahotannin ma da suke fitowa daga ɓangaren Saudiya da Qatar Akwai rahotannin da suke nuni da cewa suna nan suna shirye-shirye ƙara siyan makamai daga ɓangaren Amerika, za su siya makamai. Hasali masu rahotannin suna nuni da cewa za su shelanta yaƙi, ma'ana yanzu a yaƙin gaba za su jagoranci. Har ma akwai rahoton da ke nuni da cewa za su ba da dama ma da Amerika ta ƙara kafa military base musamman a nan Saudiya, su ba da military base a nan Saudiya. To babbar ƙasar ƙasashen Larabawa a wannan lokacin shine su ba ce su shiga yaƙi a hukumar Iran. To a nan ba su yi tsammani ba, a nan abin da ba su taɓa tunani ba. Yawwa, yanzu waɗannan abubuwan da suke ta faruwa, manazarta da dama suna ganin wannan yaƙin tsawon lokaci zai ɗauki tsawon lokaci. Lokaci alƙali ne, shi zai tabbatar da ta faɗa. Muna yi wa Iran addu'a da fatan nasara, Allah ya ba ta nasara, Allah ya ba ta nasara, alfarma Annabi da Alƙur'ani. Duk wata nau'i na jarabawa da za a fuskanta, Allah ya ba ta ikon jurewa, Allah ya ba ta ikon shanyewa. Tabbas za a fuskanci jarabawa iri-iri daban-daban. Yaƙi ba zai yiwu ka ce wai kai kaɗai za ka yi nasara ba, dole kai ma za a ji ma za a raunata ka, kai ma kuma za ka shi dai nasara. Akwai kuma rahoton garin Sri Lanka, Amerika ta nemi duk da ita ƙasar Sri Lanka ɗin gaskiya ta ƙi amincewa, ta ƙi ta yadda. Kusan za mu iya cewa sun kusan haɗa iyaka da India, suna da kuma waɗannan sojoji na ruwa da kashe a kwanaki to sun gudanar da wani aikace-aikace. Akwai wani haɗakar da aka yi a nan ɗin, to wannan haɗakar da to an riga an gama, Amerika ta farmaki dama na Iran ɗin na ruwa na lokacin. To ita dai yanzu ba mu sani ba wani mataki. Bidiyoyin da muke gani akwai su da dama, amma dai daga cikin bidiyoyin ne waɗannan yadda sallar Idi ta gudana a yau a nan Gaza. Tunda yankuna daban-daban ne, akwai sansanoni iri-iri daban-daban, kowane sansani sun gudanar da sallar Idi da kuma gudanar da addu'o'i da kuma ziyarce-ziyarce da ziyara zuwa makabarta. Sun gudanar da ziyara zuwa na makabartu, tunda akwai waɗanda suke da masaniya suka san inda aka binne 'yan uwansu, aka bibbinne 'yan uwansu, to sun je sun kai musu ziyara, sun yi musu addu'a. Allah ya musu rahama, Allah ya musu afuwa. Yayin da ko a masallatan Juma'a da muke gani, akwai wani guri da na ga ita Masar ita ce ta ba da tallafi nan, an zo ana rarraba musu irin na an zo dai ana rarraba musu, gashi nan ma har muna ganin tutoci na Masar a gurin, na Masar a gurin an sa tutar Masar ɗin a gurin. Na ga daga ciki har godiya suka yi mata bisa yanayin yadda ta ba su tallafi. Daga cikin abin da ya wakana, har 'yan gwagwarmaya an gani a nan Gaza suna raba alawoyi, su ma suna ba da tasu gudumawar, suna ba da tasu gudumawar. Duk da dai na ga Mossad Isra'ila sun wallafa hotunansu a matsayin waɗannan aikace-aikace ne na 'yan ta'adda, yadda suke raba alawoyin suke nuni da cewa wannan ai ta'addanci ne, kuma suna nuni da cewa muna nan dai sai mun gama, sai sun yi an kwance ɗamarar Hamas ɗin gabaki ɗaya. Duk da Isra'ila a yau ɗin ta gudanar da ta'addanci iri-iri daban-daban, akwai waɗanda ta riga ta kama har a makabarta, waɗanda suka je makabarta ba su tsira ba, akwai wanda ta'addancinsu ya je ga zuwa nan. Hatta a Masjidil Aqsa a nan ma sun harba tiyagas. Hasali ma rahotanni sun tabbatar da ba ma a yi sallar Idi a nan ba, ta hana, ta hana. Allah ya kiyaye, Allah ya ba su mafita, Allah ya ba su ikon cinye wannan jarabawa. Waɗannan bayan Allah, jarabawa dai kam ta duniya sun ganta, sun ganta. Kaga mutum iya mutum, amma ta fuska za ga gabaki ɗaya ya rame, gabaki ɗaya babu annashuwa, babu kuzari na ɗan adamtakan a tattare da shi, saboda yunwa, ga ƙishirwa, ga abubuwa iri-iri daban-daban. Amma duk da haka dai ga sunan fuskokinsu za ka gani, duk da dai fuskar tasu tana nuna da damuwa a tattare da su, wasu kuma za a gani suna ta godiya, suna ta hamdala. Allah ya kiyaye, Allah ya ba su ikon cinye wannan jaraba. Wannan jarabawa ce babba suka fuskanta a wannan yanayi, a wannan lokaci. Amma komai lokaci ne, dukkan tsanani sauƙi zai zo in Allah ya yarda. Yaran nan dai kam mafi aksarin su wasu duk ba su da iyaye, wasu ƴan uwansu ƴan kaɗan ne suka rage, amma dai ga su nan sun zama na abin tausayi. Akwai wani bidiyo da na gani wanda aka haɗa ma, aka ɗauko ƙasashe da dama waɗanda suka gudanar da sallar Idi, aka haɗa bidiyoyin. Wallahi da aka nuno nan Gaza, abin sai ya baka tausayi, sai ka ji ma wani iri gabaki ɗaya abin ba daɗin gani. Kowace ƙasa, kowane ƙasashe sun gudanar da sallar Idi cikin kwanciyar hankali, an nuno guraren cikin ƙawa, cikin yanayi mai kyau, amma Gaza fa. Ra'ayi ba su da niyya su yaƙi wata ƙasa wadda take ƙasar nan maƙociyarsu ce, Kuma 'yar uwarsu ce. Ba su da wannan ra'ayin, ba su da wannan burin. Yawwa. Babban laifinsu, babban laifin ƙasashen Larabawa a wajen Iran ita ce yadda ta amshi baƙunci, ta ba wa Amerika dama ta zo ta kafa base ɗinsa a nan. Ba ma iya kafa base ɗin ba, za mu iya ƙara da cewa aka yi amfani da base ɗin aka hari ƙasar Iran ɗin. Akwai dai batutuwa da dama da suke da alaƙa da akwai wani wannan mai magana da ƙasar Iran a ɓangaren soji, shi ma na ga yayi gargaɗi musamman a ƙasar Dubai, na ga ya ja musu kunne. To dai Iran dai tana ta sake jaddada ja musu kunne bisa yanayin abubuwan da ake tunani za su ƙara faruwa nan gaba kaɗan. Allah dai ya kiyaye, Allah ya ba mu Iran nasara, Allah ya ba ta nasara. Su dai kawai ta kowace fuska, ta kowane yanayi, ƙasashen yankin Larabawan nan, kamar yadda muka riga muka sani, ita Iran ita ce maƙiyarsu a gurinsu. Za su iya ba da dukkan abin da suke da shi a yi musu maganin waɗannan babban maƙiya tasu. Ta ita dai Amerika yanzu tana lalubar maƙudan kuɗaɗe a wajen ƙasashen Larabawa. Yanzu ya rage ya nasu kuɗaɗen da Amerika ta nema su bayar ko kada su bayar.
Yan uwa, ga yadda aka sha artabu da F-35 da jiragen da missiles ɗin Iran wurin make shi, amma ta samu nasara ta make shi. Jirgi ne mai haɗari, mai zilliya, mai wayo, amma duk da haka yana sai da suka kai shi makabarta. Masha Allah, masha Allah, wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Kaga kenan tunda yanzu an gane ga makamin da zai iya kashe shi, idan za a kawo 100 za ta maki. Masha Allah, wannan ba ƙaramar nasara ba ce.
Rusiya take cewa Moscow تدعو الولايات المتحدة وإسرائيل لوقف مغامرتها ضد إيران. Rasha tana kiran gaugawa ga Amurka da kuma Isra'ila cewa wannan kasada da suke yi, aikin ganganci, Rasha tana kira da su dakatar da shi saboda cewa in ba su dakatar da shi, yaƙin zai girma da inda ba su iya tsaitsai. Kenan su tsayi da waɗannan hare-hare da suke kaiwa na ganganci da kuma hawan ƙaho da suke yi tun suna iya tsaye-tsaye. Wanda wannan gargaɗi yana nuni akan cewa in ba su dakatar da wannan yadda Rasha suke abin nan, komi na iya faruwa. Masjidul Ibrahimi, masallaci wanda yake Madinatul Khalil, wanda ake ce anguwar da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam Khalilur Rahman ya yi zama. Wannan masallaci mutum 80 kawai an ka samu da sun kai idi a wurin nan saboda irin balbalin bala'i na waɗannan miyagun mutane na haramtacciyar ƙasa ta Isra'ila suke gallaza ma mutane kuma da hana ma mutane sakat, kamar irin wannan babban masallaci na tarihi wanda kai Allah da ya sauƙaƙa. Ayatullahi kenan Mujtaba Hussaini Khamenei ya yi magunguna masu zafi a yau ɗin nan, inda yake tun farkon wannan yaƙi Amurka sun ka kashe jagoran addini da niyan su jefa tsoro cikin al'ummar Iran, wanda sun aza cewa za su kada wannan gwamnati ranar farko ko ranar biyu da fara kai hare-hare, inda ya ci gaba da cewa bi fadli ya qazati sha'abi Iran sur'ani ma zahar al-ajaz al-ameriki, cewa saboda saurin falkawan 'yan Iran da kuma haɗin kai da a gare su, shi yasa sun ka falka da wuri-wuri. Kuma ya ce bayan makiya sun yi duk yadda za su yi su raba ƙasar, abin ya gagare su, sun sa a yi zanga-zanga ba a ci nasara ba, shi na sun ka zo ta ƙarfin soje. Yake wanda wannan kuma ma zahara al-ajazul ameriki, yake kasawan Amurka ta bayyana a idon duniya, kowa ya gani. Kuma ya tabbatar da cewa hari da an ka kai Turki ba Iran ba ne, in ji shi jagoran na addini. Da kuma Allahumma salli ala Muhammad, ko ƙasa biyu dai ya faɗa, amma waccan ƙasa ko Bahrain ne na dai manta, yana dai cikin rubutun yake ƙasa biyu ba su sun ka kai hare-hare a waɗannan ƙasashe ba. Kuma ya tabbatar da cewa Iran tana zaman lafiya da maƙwabtanta, kuma yake insha Allahu waɗanga abubuwa za su zamo tarihi, yake ba sun samu matsala ko ƙarama da maƙwabtansu.
ƙasashen wannan yanki. Kawai dai maƙiyansu su ne mutanen nan na Amurka da kuma mutanen nan na Isra'ila. Ya yi dai jawabai da yawa yau ɗin nan, yau ranar sallah kenan. Sojojin Amurka duk ɓoyewa da suka yi sun ce wai sojojinsu 232 sun jikkata. Wannan hari, wannan yaƙi fara shi zuwa yanzu.
Ba su ɓoye duk abin da ke faruwa, cewa mutane da sun ka rasa rayukansu sun kai 3,114 kwana 20 da fara wannan yaƙi, wanda cikinsu akwai yara ƙanana da yawa, akwai fararen hula. Mafi yawa fararen hula ne a cikin hare-hare na zalunci wanda Amurka da haramtacciyar ƙasa suke kai. Ɓangaren haramtacciyar ƙasa ta Isra'ila, kwana 20 nan da Iran ta yi tana musu ruwan bama-bamai, sun tabbatar da cewa an samu mutum 21 wai sun kace su ɗaya na sun ka mutu, amma adadul jarha 4,000, mutum 4,000 sun ka jimu, inda sun kace abubuwan hawa kamar motoci 3,000 sun ka lalace, inda kuma gidaje wajen gida 9,000 sun ka ruguje, irin ruguje wannan da kun ga wannan gida yayi. To irin wannan guda guda har 9,000 sun kace a Isra'ila, wanda duk wanda ya diba a ce cikin marasa lahiya 4,000 a ce mutum 21 sun ka rasu, kusan hankali bai ɗauka.